A lokacin da na ɗago kaina muka haɗa ido da Falmata tana tsaye ta ƙura min ido ranta a ɓace, yayin da ita kuma Hajiya Fatima tana kwance a ƙasa na ta kawo. Ni kuma ina ƙoƙarin kawowa, ban dakatar da yin gwatso da nake yi wa Hajiya Fatima ba. Haka na ci gaba da yin gwatso. Lokacin da na kawo ne na kwanta a kan Hajiya Fatima, na rungume ta, ita ma ta rungume ni. Na ɗauki tsawon mintoci aƙalla 5 sannan na ƙara ɗago kaina in kalli inda Falmata take a tsaye a ƙofar shigowa falon, amma sai na neme ta na rasa. Hakan ne ya bani ƙwarin gwiwa na ci gaba da kasancewa a kwance a kan Hajiya Fatima, wanda ita kuma tana cikin yanayin kwanciyar hankali da farin ciki, bata ma san me ya faru ba. Wurin minti 10 da faruwar hakan, sannan na sauka daga kanta. Ta buɗe idonta tare da riƙona ta ce min, "Ina za ka?" Na ce, "Ba inda za ni, zan sauka a kanki ne ki huta." Sai ta yi dariya ta ce maka, ta ce, "Ni na ce maka na gaji da za ka sauka a kaina?" Na ce, "To ai na ga yadda muka fara ne, fushi fa kike yi na kama ki da ƙarfi. Kar ki zo ki ce na tilasta miki." Ta yi dariya ta ce, "Ai kai wani irin shu'umin mutum ne, ko ka ɓata ma mutum rai, ka san yadda za ka yi ka shawo kansa." Na ce, "To shi kenan, na gode da wannan yabo da kika yi min." Ta yi dariya. Bayan da na tashi ne na koma kan kujera na zauna. Ita ma ta tashi zaune daga inda take. Ta juyo ta kalle ni ta ce, "Me zan haɗa maka ka ci da kuma abin da za a kawo maka ka sha, lemu ko shayi ko ruwa? Abinci ba wani iri kake so in haɗa maka?" Na yi dariya na ce, "Hajiya, ni yanzu in dai ina samun ki ina cin ki, ai ba ruwana da wani abinci." Ta ce, "Wallahi sai ka mutu kuwa." Na yi dariya na ce, "A'a, ai duk wanda yake cin ki ba zai mutu ba." Ta yi dariya ta ce, "Kai dai bari in shiga in kawo maka abu." Ta je ta fara kawo min lemu mai sanyi ta aje min a gabana, sannan ta ce ina zuwa, ta je kicin. Ta haɗo min chips mai kyau da lafiya ta kawo min ta aje. Na ce, "To ke ina naki?" Ta ce, "Zan ɗauko nawa, kai na fara kawo maka. Na fara kawo maka naka ne saboda ka fi ni ƙoƙari." Na yi dariya na ce, "Ke da gidanki abincinki kuma durinki aka ci. Ai ke ya kamata a yi ma hidima. Abin da ya sa ban shiga kicin na ya haɗo miki wannan ba saboda ba gidana ba ne, ban kuma san yadda kike gudanar da gidan ba, ba don haka ba. Ai yadda na wahalar da ke." Ta ce, "Wa ya gaya maka na wahala?" Na ce, "Daɗi kika ji kenan." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ka gan ka, kai baka da kirki. Duk yadda ka ɓata wa mutum rai sai ka san yadda za ka yi ka shawo kansa." Na ce, "To shi kenan, ba wani abu." Bayan da muka gama cin abinci muka sha, ta ce, "Ka tsaya ka yi wanka mana." Na ce mata, "A'a, zan tafi gida dai in yi a can." Ta ce, "To shi kenan, yaushe za ka dawo?" Na ce, "Da yamma zan zo." Ta ce, "To ba matsala." Na fita na nufi ƙofar gidanmu. Ina zuwa na samu Falmata zaune a ƙofar gida. Ranta a ɓace, tana ganina ta miƙe tsaye, ta kasa me za ta ce min. Na ce, "Falmata, nan kika zo kika zauna kuma?" Ta kalle ni ta kasa ce min komai dai da alamun ɓacin rai. Ta ce, "Dama zina kuke yi kai da Hajiya Fatima?" Na yi ajiyar zuciya na ce, "Falmata, ke mace ce, ita mace ce, ni namiji ne. Ina da sha'awa, kina da sha'awa, ita tana da shi. Ban sani ba ko ke sha'awar ki ba ta da ƙarfi. Shine dalilin da ya sa duk sanda na nemi in yi amfani da ke ba kya bari. Amma yanzu kin ga abin da nake yi. A baya kin yi wasu zarge-zarge, zarginki bai tabbata ba, amma yanzu da kika ga abin da kika gani da idonki, kin san matsayarki. So nawa ina neman ki, ina neman ki bani haɗin kai a yi lamarin nan a wuce wurin nan, saboda ni ba zan iya rayuwa tare da mace ba tare da na sadu da ita ba. So nawa ina bin ki, so nawa kina yin ƙoƙarin bani dama amma sai ki gudu. To na fahimci cewa ba za mu yi haka ba." Ta ce, "To ai ni na yi ne saboda in riƙe mutuncin kaina." Na ce, "To yanzu dai na fahimce ki ne bani da mutunci kenan. Ita ma Hajiya Fati ba ta da mutunci. To mu je a haka, ki ƙyale mu muyi rayuwar mu tun da ke ba za ki yi abin da mu muke yi ba. Ai ban miki dole ba ko?" Ta yi shiru ta ce, "Wallahi ba ka isa ba, sai da ka sa na fara son ka sannan za ka rabu da ni." Na ce, "A'a."
Duk yadda ake bi a lallaɓa mace na bi ki Falmata na lallaɓa ki. Za ki bari in tattaɓa nono, in sha miki nono, in soka miki yatsa, ke ma za ki taɓa burana ki kama ki wasa da ita. Amma daga ƙarshe sai ki gudu ba tare da kin bani haɗin kai ba. Ni kina ganin dutse ne ko ƙarfe ne ni da ba zan je in nema ba? Kullum muka irin wannan al'amarin da ke. Bayan na gama tattaɓa ki, ke ma kin gama tattaɓa ni, mun gama yin wasanni. Abin da ya rage kawai in ji na tsoma miki burana a cikin durinki sai ki gudu. Ki tafi ki bar ni da ciwon mara. Na je inda aka san darajata an bani abin da nake so. To me ya laifina? Ki fita daga cikin rayuwar mu gaskiya idan har ba za ki ba. Ta ce kamar ya in fita? Ai wallahi baka isa ka rabu da ni ba sai da ka fara ɗanɗana min wani abu sannan ka ce in rabu da kai. Na ce kamar ya? Ke ne fa ba za ki yi abin da za a yi ba. Ta ce ni na ce maka ba zan yi ba. Cewa nai ina zargin ku kai da Hajiya Fatima, yanzu in ka je ka ɗauko wata cuta ka sa min fa. Na ce ke ba wani cuta ba wani abun nan. Kawai kishi ne naku irin na mata. Da kina bani durin nan ina ci, me zai kai ni can? Tunda ita ba yarinya ba ce. Kusan ni ma za ta iya girmawa na da gurin shekara 2. Ke kuma na girme ki, ke ce daidai ni. Da kina bani. Ta ce to ni yanzu in ka je ka samun cuta in na baka ba. Na ce to shikenan ki je wurin wanda bai da cuta ne zuciya. Na buɗe ɗaki ina ƙoƙarin shiga kuma ta zo ta riƙe ni. Ni ba haka na ce ba. Kawai dai ina jin tsoro ne yanzu a ce ka ɗauko wani cuta a wurinta tunda kai ka san mazan da take bi ne. Na ce kin ga kar muyi wannan da ke. Ba ruwana da mazan da take bi. Ke ma kuma ban san komai a kanki ba. Ni ma baki san komai a kaina ba. Abin da na sani shine duk lokacin da nake da damuwa idan har na je wurin ki, kika hana ni gindi in ci. In na je wurin ta ba ta hana ni. Saboda ita ma tana da buƙata. Ke ma kina da buƙata amma kin zaɓi ba za ki biya buƙatar ba. Ki ƙyale ni. Kawai juyawan da zan yi ta kamo ni ta rungume ni. Tana rungume ni na juyo na ɗauke ta ban tsaya da ita ko ina ba sai kan katifa ina zuwa na kwantar da ita. Na cire mata kayan jikinta, na fara sha mata nono, na fara sha mata nono tare da soka mata yatsa a cikin durinta. Ina soka mata lokacin da na cire rigata, bayan na cire riga na cire wando. Ina ƙoƙarin in soka mata ta ce ka tsaya, ka tsaya, ni gaskiya ba za ka ci ni da wannan buran haka ba sai ka je ka yi wankan janaba. Na ce kawai ki tashi ki fita, dama haka kike min duk sanda zan soka miki bura. Sai ki ce wai ke ga kara ga itace, wa ya mutu wa ya tashi. To yanzu abin da nake so kawai na san idan na je zan yi wankan nan kafin in dawo kin gudu. Saboda haka yanzu ma ba sai wani na tafi ba, kawai tashi ki tafiyar ki. Ta yi tashi zauna ta yi shiru. Ga ta tsirara ina kallon ta. Ta ce mu je banɗakin tare, wallahi ba zan gudu ba. Na ce a'a kawai ki tashi ki tafiyar ki. Ni wane irin daɗin baki ne ban ji ba daga gare ki. Ta ce a mu je ka wanke buranka, ta yaya za ka zo ka sa mata bura kuma ni ma ba ka wanke ba ka je ka sa mun. Ta ja ni da kanta muka shiga banɗaki. Da kanta ta ɗibi ruwa ta wanke min burana. Ta wanke burana sosai da sosai sannan ta muka dawo kan katifa muka kwanta. Ta baje ta sa hannunta guda biyu ta ce ai durin ɗan ƙarami ne shi ya sa. Buran ne nake tsoron ba za ta shiga ba. Ta tala durin da kanta na sa burana da ƙyar na samu buran ta shige. Lokacin da na soka mata ta yi wani ƙara ta ce wayyo za ka yaga ni. Na ce ba zan yaga ki ba ki tsaya. Da ƙyar wurin awa ɗaya ina cin yarinyar nan, ina cin Falmata. Da ƙyar da siɗin goshi aka samu na kawowa ɗaya ita ma ta kawo ɗaya. Ko da na kawo gaba ɗaya ta galabaita ta fita daga cikin hankalinta a ruɗe take. Ta yi ajiyar zuciya ta ce ka ga dalilin da ya sa ba na bari ka ci ni, in aka ci ni wahala nake yi wallahi. Na tashi na je na yi wankan janaba na dawo. Na ce ke ma za ki yi wanka ne? Ta ce min a'a sai ta je gida. Na taimaka mata ta sa kayan jikinta. Da ƙyar muka samu ta tashi tsaye. Tana tafiya a wawware. Na ce me haka? Ta ce wallahi zafi durin yake yi min. Na ce to ki tsaya ki huta ki kwanta. Ta ce to. Haka na ɗauko ta na kwantar da ita a kan katifata. Ta kwanta ta ci gaba da bacci. Yayin da ni kuma na koma na ɗauki wayata na zauna a kan kujera. Ina duba abin da yake faruwa a social media. Mu haɗu a kashi na.